Kada fa ku manta, muna nan a littafin Sanadin Biyayya, littafin Hajiya Zainab Gali Umba, wadda Hajiya Hauwa'u ta ɗauki nauyin sani ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Yanzu da yardan Allah za mu shiga babi na huɗu. A ci gaba da labarinmu na littafin Sanadin Biyayya, a asibiti kuwa lokacin da suka isa, Hajiya ce zaune ita kaɗai, tana ganin motar ya Usman ta yi fakin, ta yi kicin kicin da fuskanta kamar wacce aka aiko mata da saƙon mutuwa. Bata ma shiga ɓacin rai sosai ba sai da ganin Hajiyarsu ta fito daga cikin motar tukunna. Tana ganin ta, hakan ya sa ta yi saurin zaro waya tana daddannawa. Ganin sun nufo wajen da take, sai ta kara wayar a kunne tana faɗi, "Hello Hajiya Salamatu, ko kin san cewar Hafizu ba shi da lafiya? Yanzu haka muna kwance, yana kwance a asibiti. Kin ga mutum safe aka kwantar da mu." Haka ta ci gaba da hira da aminiyarta, ta nuna kwata-kwata bata ma san da zuwansu ba. Khalid ne ya soma ya zauna yanayin ɓacin rai, ya koma cikin mota ya ɗauko mata babbar darduma ya shimfiɗa mata, ya mata bismillah ta zauna. Tana ganin haka ta yi saurin katse wayar tana kallon sa. "Eh, hakan ne, ya yi kyau, har ma wajen zama ka bata, amma ni da nake a matsayin mahaifiyarka, tun da na zo asibitin nan nake zaune a kan benci, babu wadda ya yi tunanin ya bani taburma ko kuma na zauna, amma gashi ita isasshiya ce, har ma rawar jiki kake ka ɗauko mata darduma. Don haka ka kyauta Khalid, abin da kai mini Allah ya yi maka." "Asha asha, haba Hajiya, haba Hajiya Ramatu, don Allah ki dinga sanin irin kalaman da za ki dinga furtawa akan ‘'ya'yanki. Kada ki manta fa harshenki kamar wuƙa yake a kansu. Ko me kika faɗa a kansu, hakan yana iya tasiri a kansu." Tana gama faɗa mata haka ta ja baki ta shiru, ta buɗe ta ɗauko ƙaramin Ƙur'ani ta soma karantawa. Ita kuma Hajiya ta ci gaba da buge-bugen wayanta zuwa ƙarfe 4 can suka ƙarisa harabar ɗakin da aka kwantar da shi, cike da jama'a, kowa yana alhinin abin da ya faru da shi. Dan Allah ya yi masa sanyin hali, hakan ya sa duk wajen da yake to yana da masoya a ko ina yake, gida da waje. Anti Kubra babbar yayan su Hafizu ce, ita ta matsa kusa da Hajiya ta ce mata, "Hajiya, har yanzu ne fa ban ga amaryar shi ba, me yake faruwa kuma?" Cikin ɗaurarriyar murya ta bata amsa, "Sai ki fita ki neme ta, tunda daman ita kike son gani." Ta ja numfashin. "Ayya, ba ni nake da buƙatar ganin Zinatu ba, kowa a nan yana buƙatar ganin ta. Ko ma menene dai, ko ba don komai ba, don ta kula da mijinta ma ya kamata ta zauna, ya zama haƙƙi ne a kanta ta kula da mijinta." Hajiya ta yi shiru tana kallon ta. Maganan da ta faɗa gaskiya ce, kuma rashin ganin Zinatu yana haddasa mata wata magana. Hakan ya sa ta juyo ta kalli Sadiq ganin Hafiz, ta kira shi cikin sauri, ya taso daga wajen da yake ya zaune ya zo ya same ta, ta ce masa, "Ga makullin mota ta, maza ka je gidan su Hafizu ka ɗauko matar shi ku taho tare da ita." Ya amsa ya juya ya fita. Ta juya ta bi shi da harara, sannan ta taɓe baki ta ci gaba da kallon mutanen. Sannan sauran mutane suka ci gaba da duba shi tunda an ba da damar duba shi. Haka aka sa shi gaba suna ta faman kuka. Suka yi shiru, ba su ma jin maganan da take faɗa, saboda idan da sabo sun saba da irin waɗannan maganganu nata. Sadiq yana shiga gidan ya sallama, yana shiga ko yanayin da ya gansu shine ya hana shi ƙarisa sallaman, ya ja da baya. Maganan da ta tsaya a makoshinsa kenan. Cikin gaggawa ya juya ya fito daga cikin gidan ya koma mota ya zauna. Ya jima a haka kafin ya sarrafa zuciyar shi ya tashi motar ya koma asibiti. Bai damu da faɗa wa kowa abin da ya gani ba, shi dai ya bar abin a cikin ranshi. Tsawon kwanaki 2 kenan ya ɗauka yana kwance a asibiti kafin a cire masa oxygen ɗin da aka saka masa. Yanzu haka yana iya tashi ya zauna da kanshi, haka kuma yana gane duk wanda ya zo wajen shi har ma ya yi magana da shi. Anti Kubura tana zaune kusa da shi ta ce masa, "Wai kai, ban ji kana neman amaryar taka ba, ko dai kunya ce ta sa haka?" Tana faɗan haka kuwa ya ji gaban shi ya yanke ya faɗi, domin shi har ga Allah ya manta da wata wai amaryar shi da take gida, saboda baya ƙaunar ta. Sai a wannan lokaci ya so tuno abin da ya faru da shi lokacin da Hajiya ta zo masa da irin maganganun da ta faɗa masa kuma abin da ya faru. Bai samu damar kammala tunaninsa ba ya dafe kansa da hannu game da faɗin, "Wash kaina." Iya abin da ya samu damar faɗa kenan. Hakan ya sa sauran yan uwansa suka yo kanshi da tambayar shi lafiya. Ganin abin da ya karuwa ke suka kira likita. Yana zuwa ya same su yana aune aune, ya duba shi ya tsaya kallon sa ya ce masa, "Haba Hafiz, ya kake son dawo mana da aiki baya ne? Har yanzu baka gaji da zaman asibiti ban ne? Kana ji faɗa zu nake faɗa maka, bugun zuciyarka ya soma dawowa daidai, don haka jininka ya soma sauka." Ya yi shiru yana bin yan uwansa da kallo. Wace magana kuka faɗa masa wacce ta haddasa masa faruwar hakan? Kafin kowa ya yi magana, Hajiya ta yi saurin magana. "Ina ganin kamata ya yi kowa a daina ko a hana kowa ganinsa, saboda da gangan suke faɗa masa maganganun da baya so, dan so suke kawai su gaya mutu." Shi kansa likita sai da ya ji nauyin maganan da ta faɗa.
Ai kuma hakan bana jin za ta samu, tun da gashi su ma ‘'yan uwan nan nasa suna nuna masa soyayya da kulawa, wadda hakan ya bani sha'awa. Don haka sai dai a kowane lokaci a sake shawara. Khalid ya kalle ta ya ce mata, ai kuwa Hajiya, idan ‘yan uwa ba su kashe shi ba, ke za ki kashe shi. Ko yanzu da me kike son mu ji ne, da laruran da ta same shi ko kuma da maganan da kike ɗaukowa wacce take a cikin gida kike faman yin ta yanzu kika ɗauko kika kata asibiti? Da Allah ki bar irin wannan magana, ki ja girman ki a matsayin ki na babba. Ni ma ina dab da komowa kamar shi, domin ina dab da zuciyata ta kamu da ciwo a duk sanda kika faɗi magana na ɓatanci. Mu dai Allah, dan Allah ki ƙyale mu, mu da ƴan uwanmu mu yi rayuwar mu mai kyau kamar yadda mahaifinmu ya bamu umarni, ya mana tarbiyya. Hajiya ta yi shiru tana kallon Khalid, duk da ta gama hawa da maganar da ya faɗa mata, bata iya ci gaba da magana ba, ta kaɗa kai ta fita daga cikin ɗakin cikin fushi kamar wata dodanniya. Tsawon kwanaki 3 kenan Hafiz ya ɗauka a asibiti kwance, bai damu da Zinatu ba, kuma bata nemi wajen da yake ba, saboda yanzu ba shine a gabanta ba. Sai dai kawai sai da aka yi kwana 3 sannan mahaifiyarta ta je gidan da kanta ta same ta tana zaune ita ɗaya a falo, babu sauran abokan shedancin nata. Ta samu waje ta zauna tana kallon ta. Ke har kin je asibitin ne? Kin je kin dubo mijin naki ko kuma sai nan gaba? Cikin shagwaɓa ta ce, asibiti kuma zan je na yi mai asibiti? Au, ta nake mijinki ne yake kwance asibiti baya jin daɗi. Ta taɓe baki, to ni ina ruwana da rashin lafiyarsa tunda bai damu da ni ba, kuma na gani ma ai ba ni da lafiya. Ta gyaɗa kai. Haka ne Zinatu, amma ya kai kwanaki 3 mijinki baya jin daɗi yana kwance asibiti, ki ce baki sani ba? Laifinsa ne, kamata ya a ce ya aiko an zo an faɗa min. Mahaifiyarta ta gyara zama. Haka ne kamto, amma kamata ya tunda ba shi da lafiya baya jin daɗi sai babarsa ta bugo waya ta faɗa miki. Ta yi shiru tana kallonta. Amma yanzu babu komai, ki shirya mu je asibitin yanzu. Ta noƙe ka faɗa, ni gaskiya momi babu ruwana, kawai ki ƙyale ni su je can su ƙarata. Cikin nuna kulawa momi ta soma lallashin ta, haba Zinatu, zizin momi, haba zizin daɗi, ai shi momi, ai shi yaƙi ɗan zamba ne, hakan ne yake sawa kullum nake miki addu'a Allah ya miki albarka da kika yi watsi da halayyarki kika karɓi nawa ra'ayin. Don haka da ikon Allah nasara da cikin burinmu tana tare da mu, mu gyara zama kawai. Momi, kullum haka kike faɗa mini, har yanzu na kasa gano wace irin nasara kike nema, kuma wace rana ce ranar da burinki zai cika. Ta yi dariya tana kallon ta. Ki kwantar da hankalinki, da sannu nan gaba za ki san ko me nake nufi, da sannu kuma duk wanda yake faruwa za ki fahimta. Tashi ki ɗauki mayafi wadda za mu tafi. Ta tashi ta ɗauki mayafi wadda bai rufe mata ko ina ba, yadda ta kawo wani dogon takalmi ta saka, ta ɗauki wani ƙaton tabarau ta sa akan fuskanta, ta cilla cingam a bakinta, ta fara tattaunawa kas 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 kas. Da haka suka fito suka ratsa ta doguwar barandan gidan suna zuwa inda mota suke suka fita. Tafiyar mintuna kalilan suka yi zuwa asibiti, suka bi tsawon barandar da suka nufa zuwa ɗakin da aka kwantar da Hafiz a cikinsa. Da yawan jama'a da suke ciki suna ganin shigar da ta yi sun yi Allah wadai da hakan, musamman ma da yake a asibiti ne, ba wajen zuwa ne a nuna kwalliya ba, saboda kowa idan ka gan shi sanadin larura ya kawo shi. Cikin takun ƙasaita da isa da raini suka turo ƙofar ɗakin suka shigo, yayin da cikar ɗakin hakan ne bai sa Zinatu ta risina ba, ta bi su da kallo cikin isa da ɗagawa. Ta ɗaga musu hannu ɗaya bayan ɗaya tana faɗin sannunku sannunku. Tana gama faɗa musu haka ta koma jikin bango ta jingina jikinta, ta ɗauko wayar ta tawo danne danne. Ɗakin ya yi shiru, baka jin motsin komai sai ƙarar AC da kuma ƙarar tauna cingam ɗinta. Sadiq ne ya tashi ya ƙarisa wajen da take, ce mata, malama, da Allah nan fa ba gidan biki bane, ba kuma abin da muke so ba kenan. Ko ki koma waje, domin nan ba wajen gasar cin cingan muke yi ba, don haka ki je daga waje, domin na ga alama wadda kika zo wajen shi bai yi na'am da zuwan ki ba. Ya juya ya sa hannu ya tura ƙofar ya nuna mata hanya. Bismillah, zo ki fita, mun gode da zuwan da kika yi mana, Allah ba da lada idan da niyya akai. Ganin haka ne ya sa momi ta harzuƙo cikin fushi ta yi magana. Eh lallai kam Hajiya Ramatu, a gaban ki kina gani za a yi wa Zinatu wannan rashin mutunci. Ai kowa ya san Zinatu ta fi ƙarfin a yi mata koran kare. Ta yi shiru tana mai da numfashi ta ci gaba da magana. Ke ma kin san na faɗa miki ba na son takura ma 'yata, 'yan uwan mijinkin nan suna takura masa. Haka kawai su takura ma 'yata, 'yar da haka gwanda tun wuri ma ki tsawatar musu saboda cin mutuncin yayi yawa a gabana, a gabanki ake yin wannan abin haka. Dan haka tun wuri ki taka musu birki kuma ki musu bayani wace ce Zinatu idan ma ba su santa ba.
Gwanda su san wace ce ita a yanzu. Don haka Zinatu ta fi ƙarfin a mata wulaƙanci. Ɗakin nan aka yi shiru kamar babu wani mai numfashi.